A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Masu sauraro ababen girmamawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirinku mai albarka, Kitabul Akdari, darasi na 8. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka, Rumbun Ilimi. Darussan da suka gabata muna ta ƙoƙarin karanto abubuwan da Sheikh Abdulrahman Al-Akdari ya kawo domin nuna wa mukallafi hanyoyin da zai bi ya inganta imaninsa. A wannan darasi, idan Allah ya yarda, za mu tashi a gurin da shehin malamin yake cewa: wala yahillu lahu suhbata fasiqin wala mujalasatuhu li ghairi daruratin wala yatlubu ridal makhluqina bi sakatil khaliq. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Wa qala alayhi salatu wassalam: la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Sheikh Abdurrahman, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa: wala yahillu lahu suhbata fasikin, baya halatta a gare shi mukallafi suhbata fasikin, yayi abota da fasiki, wala mujalasatuhu, babu zama da shi, wato kar ya zauna tare da fasiki, li ghairi daruratin, ba tare da larurar da ta ba shi damar yin haka a shari'ance ba, wala yatlubu ridal makhluqina, kada ya nemi yardar ababen halitta, bisa katil khaliqi, da fushin mahalicci. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai girma da buwaya, tsarki ya tabbata a gare shi, ya ce: wallahu, Allah, wa rasuluhu, da ma'aikinsa, a haƙƙu, su suka fi cancanta, an yurduhu, a nemi yardarsu, in kanu, idan kun kasance muminai. Wa ƙala alaihi salatu wassalam, mai tsira da amincin Allah shi ma ya ce, manzan Allah kenan, la ɗa'ata, ya ce babu biyayya, li makhluqin, ga abin halitta, fi ma'asiyatil khaliqi, cikin saɓawa mahalicci. Wannan gaɓar kenan. Za kuma mu bibiyi ayoyi da hadisi mu ga hujjojin da shi Sheikh Abdulrahman ya dogara da su wajen faɗin waɗannan maganganu. A gaɓar farko za mu fara duba wane ne fasiki, sannan sai ya zama mun guji abota da shi da kuma hikimar yin hakan, sannan kuma mu ga guraren da ya kamata a ce mun zauna da shi. A shari'ance, kalmar fasik kalma ce ta Larabci wadda aka aro ta, aka hausantar da ita, ake kuma amfani da ita kamar yadda take. To fasiki shi ne mutumin da yake bayyana munanan ayyuka, manya-manyan laifuffuka na musulunci, kamar irin su zina, kamar irin su shan giya, kamar irin neman maza, kamar neman mace da mace, irin su giba. Waɗannan ya ɗauke su sana'a, kuma hatta kai ga ba ma ya kunyar ɓoye su.
To idan ta bayyana haka, sai a nisanci mutum. Kenan wanda ya zama ya cuɗanyu da zina ba aboki ba ne. Hakanan mai neman maza ba aboki ba ne. Hakanan macen da take neman mata ba ƙawa ba ce. Hakanan macen da take neman maza ba ƙawa ba ce. Hakanan mashayin giya ba aboki ba ne. Amma kada a manta, sharaɗin shi ne me? Idan ta bayyana. Ana bayyanawa, ba a ɓoyewa. To su ne. Amma tana iya yiwuwa wani yana aikata waɗannan abubuwan, kai baka taɓa gani ba, baka taɓa ji ba, ba ruwanka. Saboda manufar wannan babi da muke karanta, wannan gaba ta wannan littafi, ita ce me? Inganta imani. Inganta imanin nan kuma fa Allah ya ce illa man atallahu bi qalbi salim, sai wanda ya je da kubutaccen zuciya. Zargi ko tunani yadda ma zuciya za ta yi, ai mun gani a baya, addini ya karantar da mu. Saboda haka mujarradin kana zargin mutum ko kaji an ce yana shan giya ko yana luwaɗi ko yana zina ko tana maɗigo ko tana zina ko abubuwan da suka kama da wannan ko sata, idan ji aka yi ba tabbatarwa aka yi ba, to bai zama fasiki ba. Wannan kalma ce mai girma, kar mutane su ɗauke ta da wasa, su ji an ce fasiki. A ita shari'a tana magana ne akan abin da ya tabbata ya kuma bayyana, kuma mutum ya ƙi tuba, har ma tana iya yiwa ya zamar masa sana'a. To wannan shi kam ba makawa sunansa kenan fasiki. Amma haka kawai, saboda yanzu wani lokaci ne da ake ciki wanda ƙazafi ya zama sana'a da yarfe da ɓatanci. To mu lura, wanda yake neman saduwa da Allah Maɗaukakin Sarki kuma yake kwaɗayin rahamar Ubangiji, to baya wasa da irin waɗannan kalmomi. Saboda me? Kada a tsinci kai kuma a matsayin mai ƙazafi. Da yawan mutane sun koma masu ƙazafi saboda irin waɗannan abubuwan. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. To sai kuma abota da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana a cikin Suratul Hud: wala tarkanu ilal lazina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci har wuta ta shafe ku. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Idan aka duba Suratul Hud aya ta 113, za a ga wannan gabar. Allah yana cewa kada ku kusanta, kada ku karkata, da ma'ana ta abota. Waɗanda suka yi zalunci su ne wa? Su ne waɗancan fasikan. Arwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahdakum man yukhallal. Habban ne ya ruwaito wannan hadisin. Manzon Allah yake cewa mutum yana kan addinin badaɗinsa, abokinsa. To saboda gudun wannan shine dalilin da yasa aka ce kar kai abota da fasiki. Saboda me? Ita ɗabi'a tana naso. Yau kuna tare, gobe kuna tare, jibi kuna tare, ya zama abokinka. Ko ba komai da komai, daga nesa idan aka hango ku, to kawai an ga mashayin giya idan shi mashayin giya ne. Saboda Bahaushe yana cewa abokin damo guza. Kuma abota, kamar yadda ya gabata, kawai ƙa'ida ce ta rayuwa. Ko psychologist kamar yadda suka kawo a group dynamic, people of common interest, the same interest, su ne suke abota ko su forming group ya daɗe, ko su haɗa ƙungiya. Duk ƙungiyar da ba a samu common interest ba, to za ka gabata daɗewa. Alal misali, ai 'yan siyasa sun ce kasuwar buƙata ce, ba aboki na dindindin, ba maki na dindindin. Matuƙar za a zo a haɗu a yi aiki, wannan buƙata ta biya, shikenan san makal. To haka abota take. Idan da za mu kalli dukkan ƙungiyoyi, za mu ga sukan ɗore ne idan aka samu common goal, manufa ta zama ɗaya. To haka ma abota take. Abokin damo guza, zama da maɗaukin kanwa shi kan kawo farin kai. To don kar ma kanka ya yi fari, shi yasa sai Musulunci ya ce kar ka zauna da maɗaukin kanwar, amma fa ba mai wancan kanwa ta girki ba.
Abin da ake nufi a nan, kar ka kai abota da mai laifi. Wannan kenan. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu, Allah kuma ya haɗa mu da abokai na gari. Ƙari akan abin da ya gabata dangane da abota, ai za mu ga ko masana masu zurfafa tunani, wato masu logic kenan, su ma suna cewa ka yi abota da mutumin da zai taimaki ci gabanka, wato zai riƙa ƙarfafar ka akan abin da kake a kai, ba wanda zai riƙa jan ka baya ba. Kenan ana so ka yi abota da wanda azamarsa idan ta jin tsoron Allah ne za ta sa kai ma ka ƙara jin tsoron Ubangiji. Idan neman duniya ne ma, ya zama irin abin da kake a kai kana abota da wanda zai ƙarfafe ka ne, ba wanda shi ba tana iya yiwa ma ya cire tsammani. Wannan kenan. Sai Sheikh Abdurrahman ya ce wala mujalasatuhu li ghairi daruratin, ba za a zauna da fasiki ba sai bisa larura. To larurorin nan suna da yawa. Akwai larura, asalin kalmar larura, ad-darur, daruriyat, kamar yadda yake. To akwai kuma ta wannan gabar. Idan muka ɗauki kalmar daruriyat aka ce ita za a yi amfani da ita a nan, to za ku ga cuɗanya za ta yi wahala. A'a, abota ne ba za a yi ba, amma zama tana iya yiwuwa ajin ku ɗaya a makaranta. Mashayin giya ne ya je makaranta ɗaukar karatu, kai ma ka je makaranta ɗaukar karatu. Shikenan sai a ce kar ku shiga aji ɗaya tare? Tunda a matsayinsa na ɗan ƙasa ko a matsayinta na 'yar ƙasa tana da 'yancin a karantar da ita, kuma tana iya yiwa ma makarantar kuɗi ce zuwa aka je aka biya, kai ma kuma ka je ka biya, sai kuka shiga aji ɗaya, kaga zama kenan. Tana iya yiwa motar haya za a hau, ta fito ka fito, ko ya fito kin fito, ko kuma duka kun fito, sai aka shiga mota. Kaga kyautata zato ake a nan tunda ba a gani ba, kawai ɗauka kake kowa mutumin kirki ne. Ba za ka taɓa ɗarsa cewa ka shiga mota da macuta ba, saɓanin irin abin da zamani yake umarta, cewa shi zamani ya ce kowa abin zargi ne sai wanda gaskiyarsa ta tabbata. Shi kuma musulunci ya ce maka kowa tsarkakakke ne sai wanda laifinsa ya bayyana, sai wanda aibinsa ya bayyana. Shine aka ce zannu bil mu'minina zannal khaira, kuma aka ce da kai ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ismun. So an bambancin kenan. Su a zamanance abin da ya lalata tunanin da yawa al'ummar mu ta yau ita ce karance-karance marasa kan gado. To a irin waɗannan karance-karancen abin da suke cewa shine kowa mai laifi ne sai wanda shari'a ta tabbatar da cewa ba mai laifi. Ma'ana kai a wajenka kowa abin zargi ne. Saɓanin wannan. To idan kuka shiga mota kaga kowa kawai, in har kai baka shan giya to kaddara kake cikin motar nan ba mai shan giya, sai ka gani. Idan baka neman mata, kaddarawa kake duk cikin motar nan ba manema mata ba ne, ba manema maza ba ne, kawai tafiya ce ta haɗa ku. To kaga wannan shine mujalasatuhu, larura ce ta haɗa ku. Wannan larurar tana ƙarewa shikenan kowa zai kama gabansa. Tana iya yiwuwa ma gurin da za ku sauka ba ɗaya ba ne, ya riga ka sauka ko ka riga shi, ko ta riga ka ko ka riga ta, ko ku riga juna. Haka dai abin yake a rayuwa. Haka nan idan aka tafi kamar gurin ɗakin karatu, guraren cin abinci, guraren sana'o'i da abubuwan da suka kama da waɗannan, ai kaga duk zama ake, kuma ba ruwanka da bambancewa. Kamar misali a kanti ka buɗe, tunda an ce wala mujalasatahu, bai halatta kai abota da fasiki ba kuma kar ka zauna da shi, sai tana ma iya yiwuwa ta bayyana fasikin ne sai ya zo sayan kayanka, to ya zaka ce? Sai ka ce ba za ka sayar wa fasiki ba? Kaga daruriya kenan. Shine aka ce li ghairi darura. Wannan darurar tana gushewa, ya sayi kaya inda canji an bashi ya tafi, shi kenan ya tafi da kayansa, kai ma kuma kana nan da kyawawan halayenka. Sannan mala yake cewa wala yatlubu ridal makhluqina bi sakatil khaliq, kuma kada ya nemi yardar ababen halitta ta.
Ta hanyar saɓa wa Allah maɗaukakin sarki. Ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙƙu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su suka fi cancanta a nemi yardarsu idan kun kasance muminai. Wannan aya ce ta Alƙur'ani ya kawo, tana nan a cikin suratul Tauba cikin aya ta 62. Ya ce wa ƙala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya ga abin halitta cikin saɓawa wanda yayi halitta. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To me ake nufi da wannan gaba? Wannan gaba da muke magana a kanta, wato batun cewa ba a bin abin halitta ko ba a neman yardar wani ɗan adam don ko kuma ta hanyar saɓawa Allah. Ba a saɓawa Allah saboda wani mutum. Yanzu faɗa ake a nan duniya, mutane suna kallon kamar kawai labari ake ba su. Akwai ranar ƙin dillanci. Ita ce ranar da Allah ya kira ta izi tabarra alladhina tabi'u min alladhina taba'u wa ra'awul azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Allah ya ce a lokacin da waɗanda aka bi suka barranta daga waɗanda suka bi su, saboda tsananin bala'i na wannan rana, shi wanda ya umarce ka ka saba wa Ubangiji a duniya shine zai ce na barranta daga gare ka yau, ba ni ba kai, kuma ba za ta yi amfani ba. Kaga bala'i ya kai bala'i kenan. Wanda yake umartar ka ka aikata mummuna shine yake cewa yau yayi maka tawaye. Kuma suka ga azaba, kuma sabbuba suka yanke da su, babu wani dalili da zai raba mutum da wannan bala'i. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Rabuwarka da wannan bala'i shine ƙin bin abin halitta cikin saɓan Allah. Shikenan fa, ka yadda ka bi komai amma banda abin da ya saɓa wa Ubangiji. Dukkan abin da za a yi kasuwanci an yadda a yi ko menene da zumunci, gurin da kawai ba za a bi ba shine gurin da ya ci karo da na Ubangiji madaukakin sarki. To me abin zafi a ciki, me abin faɗa? Tunda kai a ƙashin kanka kaga za ka yi, shikenan sai ka je ka yi, zaɓinka ne. Tunda shi wanda ya ce kar ka yi, ai ba ingiza mutane ake ba, misali ake badawa, kar wani ya ce an ingiza shi. A'a, tunda kai kaga za ka yi sai ka je ka yi. Shi kuma wanda ya ce ba zai yi ba, shi ma sai ka ƙyale shi ba zai yi ba. Idan kuma aka ce zo ka yi, sai ka ce ba za ka yi ba. Wannan ce kaɗai za ta raba ka da waccar masifa. Ya ce wa ƙalar lazina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nari wa iyazun billah. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Allah madaukakin sarki ke kuma waɗanda suka bi suka ce, shi wanda yanzu wancan da aka bi ya ce ba ni ba kai, ya barranta daga kai. To shi kuma wanda ya bi zai ce da lallai muna da wata komawa duniya sai mu barranta daga gare su kamar yadda suka barranta daga gare mu. So kaga kowa yana cikin da na sani kenan. Shi wanda yanzu ake ce da shi kar ka bi wani mutum don saɓawa Allah, ya ce sai ya yi. To akwai waccan ranar da za ta zo wadda zai nemi ya zo ya aikata wannan maganar da ake gaya masa a yanzu, wadda yake da ‘yanci yake da iko, amma babu dama. Saboda a can baya Allah ya ce wa mahum bi kharijina minan nar. Sai ke cewa kamar wancan ne Allah ke nuna musu ayyukansu, suna da nadamomi a kansu, kuma ba su zama ba masu fita daga wutar ba, ba za a fita ba.
Hasarar ta riga ta faru. To me zai hana yanzu kana kallonsa yana kallon ka, idan taimako yake tunanin zai taimaka maka, ka ce a wane wannan abin ni ba zan iya ba, amma dai ina da buƙatar agajin nan gaskiya. Ga wata hanya wadda ta halasce a taimaka a agaza min ta wannan hanyar. Kamar yadda na faɗa a karatun baya, babu wani ɗan adam da yake rayuwa a doron duniya da ya isa ya rayu shi kaɗai. A yau idan ka ɗauki mai kuɗin duk duniya wanda yanzu duniya ta yadda shi ya fi kowa kuɗi, bai isa ya rayu shi kaɗai ba. Ba zai yiwu ba. Haka Allah ya tsara rayuwar. Wancan ya taimaki wancan, wancan ya taimaki wancan. To amma idan taimakon ya zo ta hanyar da ta saɓa wa mahalicci, to kar a karɓa. Allah yana da komai. To wannan ranar ita ce gaba ce mai zafi kuma mai faɗi kuma mai hatsari. Yana da buƙatar a kiyaye komai ƙanƙantar saɓan Allah, raƙib da atid suna taskace shi. To tun da ya je ya ga bala'i ya ce ba shi ba kai. Muƙaddara mutum ne ya zo ya samu wani tun daga nan gidan duniya sai ya ce su je su yi sata. Da suka je suka yi sata sai gashi aka kama su. Sai suka zo gaban alƙali. Wanda ya gayyato sai ya ce a ba abin da ya haɗa da shi. Kowa ya ta kansa. Ba kai kace mu zo mu yi satar ba? Tana iya yiwa an sa musu beli na miliyan ɗaiɗai ko zaman gidan kaso na shekara 20-20 misali. Sai shi wanda aka gayyata yaron ɓarawo kenan sai ce a to oga ai kaga sai ka biya mana tunda ya ce ba abin da ya shafe kaga ya masa tawaye. Daga nan sai ya ga to ta ina zai biya fita. A abin da hukuma za ta ce da shi, kai baka da hankali ne aka ce ka zo kai satar ka tafi ka je kai. Saboda haka zai biya. Sai ce ka ina ma a ce kafin mu yi satar nan ya gaya min haka da na yi martawaye. To irin wannan ne bala'in, saboda an riga an yi sata an kama an kai kotu ba mafita sai an fuskanci hukunci. To haka lahirar take. Kuma wancan ya mafi wannan muni, saboda wannan bayan an gama zaman jarin ko an biya kuɗi za a fita a ci gaba da bin Ubangiji. To wancan kuma rayuwar ta riga ta ƙare, ba a dawowa duniya, sau ɗaya ake mutuwa. So ya ce inna ma ya amurkum bisu'i wal fahsha'i. Kafin nan Allah yake cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya ce ya ku mutane, ku ci daga kyakkyawa a ban ƙasa, kada ku bi tafarkin shaiɗan, shi maƙi ne bayyananne a gare ku. Yace inna ma ya amurkum bisu'i wal fahsha'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Yace yana umarni ne da alfahsha wadda muka faɗa a bayan nan, kuma wa an taqulu ala Allahi, kuma ku faɗi abin da ba ku sani ba game da Ubangiji. Me yasa za ku bi shi? Allah ya ce kar a bi shi. To bari mu gani a gaba ta gaba yadda shi kansa shaiɗan ɗin zai zo ya jaddada maka wannan a cikin jahannama. Wannan kamar wata gaba ce da na kira ta ingiza mai kan turuwa. Shaiɗan yana yi wa mutane ingiza mai kan turuwa ne. Can kuma ranar ƙin dillanci. To shi dillalin wanda aka turo ɗan kamasho, kamar yadda faɗa a can baya, abin dariyar shi ne shaiɗan ya rena masa wayo, kai ma ya zo ya rena maka wayo a karatuttukan mu na baya idan za a iya tunawa. To ga gurin an zo gabar. Sai ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa aklaftum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum wa ma ana bimusrikhikum wa ma anta bimusrikhi inni kafartu bima asharaktumuni min qablu inna zalimina lahum azabun alimun wa iyazun billah. Ƙarshen taɓewa kenan. Shi kansa shaiɗan ɗin oga kwata-kwata zai zo a wannan ranar ya ce lamma qudiyal amr, lokacin da aka yanke hukunci, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna, sai ya zo ya yi ma mabiyansa huɗu ba, sai ya ce a lokacin da aka ƙare al'amari kenan, sai ya ce lallai ne Allah ya yi muku wa'adi, Allah ya yi muku alƙawari, wa'adin gaskiya, alƙawarin gaskiya, kuma na yi muku wa'adi, Ni ma sai na zo na yi muku alkawari, in ji shaiɗan kenan fa. Sa'an nan sai na saba muku, kuma babu wani dalili a gare ni a kanku face kawai na kira ku. Ba wata hujja da shaiɗan yake ba ku ta saɓan Ubangiji, kawai cewa yake ku zo ku saɓa wa Allah, sai ku yi ta bi. Shine ake cewa ruɗin shaiɗan, kururuwar shaiɗan. Kawai cewa yake a saɓa wa Allah, a sha giya, a yi zina, a yi luwaɗu, a yi caca, a yi sata, a kashe mutane, a yi kaza. Mutane kuma suna ta yi, suna ta yi. Gashi shi ya faɗa, ya ce ba shi da wata hujja, ba shi da wani dalili a kanku face kawai ya kira ku, sa'annan kuma kuka karɓa masa, kuka amsa masa. Saboda haka kada ku zarge ni. Shaiɗan ne zai ce to kar ku zarge ni, ya ce kuma ku zargi kanku. To ai kamar yadda shine babu mai bin shaiɗan illa man aka minal gawuna, sai wawaye. Illa man aka minal gawun, wawa ne yake bin shaiɗan saboda ba shi da wata dalili. Kai kuma duk wata dama da Ubangiji yake bayarwa dan ka bi shi ya faɗa, ya nanata, ya faɗa, ya nanata, zan jiyar da kai daɗi a duniya, zan gina maka aljanna, faɗin aljannan nan ya fi faɗin sama da ƙasa, cikinta akwai aljannu, akwai ƙoramu, akwai zuma, akwai madara, akwai nama, akwai komai, akwai wildanun mukhalladun da za su riƙa hidimta maka, 'yan jarirai, akwai mata waɗanda ba su taɓa taɓa wani abun duniya ba, kana kallon jinin jikinsu yadda wasu malaman suke siffatawa saboda tsabar kyau da cika da tumbatsa. Duk wata hujja ta hankali Ubangiji ya baka ita, duk wani sakamako da zai maka ya baka. Kuma ya ce a'a, idan baka bi wannan ba fa kuma ka rasa wannan, to zan jefa ka a wuta, wutan nan kuma bala'inta ya kai bala'i, jikinka ba zai iya ɗauka ba. Duka ya siffanta, ya ce kuma a cikin wutan nan akwai mala'iku gilazun shidadun la ya asuna Allah ma yu'maruna, a cikinta akwai. Sannan ya ce kuma kullama na jaddul kullama, duk lokacin da Ubangiji ya ɗanɗana maka azaba fa, ya ce na jajjuludu, zai kwaranye duk fatar da take jikinka. Duk waɗannan alhairai rabo da Ubangiji ya faɗa da masifu da ya ce ka guda ba su ishe ka hujja ba sai shaiɗan. Saboda haka ka zargi kanka. Ya ce kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ya ce ban zama mai amfanin ku ba a yau, ba ni da wani amfani a wajen ku. Ni dai dama tun kafin na tafi duniya an tsine mu, in ji shaiɗan ne zai faɗa. Dama tun kafin ya zo duniya an tsine masa, fasinjoji ya zo ɗiba, kuma da ya kira ya yi kururuwa sai ka shiga. Saboda haka duk kuna ciki motar nadama kuma wadda ba za a sauka ba. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Alhamdulillahi, wannan shine ƙarshen wannan darasi na yau. Kamar ko da wani lokaci ina kwaɗaitar da al'umma cewa wanda yake da sha'awar sauke littafin da muke karantawa don ya riƙa bibiya, to zai iya duba ƙasan wannan bidiyo, akwai majoni, zai ga a rubuta mu. Idan aka latsa zai kai ka shafin da za a bibiya a sauke wannan littafi. Idan kuma littafin ake so asalin wanda aka buga a cikin harsuna biyu da kuma ƙarin guda biyu, Larabci transliteration, Hausa da kuma Turanci, shi kuma za a iya tuntuɓar mu ta kowace daga cikin lambobin wayar da take jikin wannan. Mu kuma da tsarkin mulkin Allah ko ina mutum yake a duniya za mu aika masa. Kuma ina ƙara jan hankalin jama'a cewa wannan littafi, ni dai a tawa fahimta ina ganin cewa ya kamata a ce duk gidan musulmi akwai shi, saboda kusan abin da ɗan adam yake da buƙata wannan littafi ya kawo shi. Idan aka ɗauka ko da wani lokaci ne za a iya ɗauka a buɗa, ko minti 3 mutum yake samu idan yana da littafin ya shiga ciki, tana iya yiwa zai masa amfani. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana kurakuranmu, abubuwan da duk aka faɗa daidai, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sami tarayya da ni da ku a cikin ladan aikin da kuma asalin mawallafin littafin. Har ko da wani lokaci, naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka, Rumbun Ilimi. Kuma kada a manta, Idan an amfana da wannan shiri da aka ji, to sai a tura wa masoya, sai a yi sharing. Sannan idan kuma ana da kwaɗayin a ci gaba da bibiyar karatuttukanmu, shi kuma sai a yi subscribing na channel ɗin, tashar baki ɗayanta. Duk lokacin da muka yi ɗora sabon karatu, in Allah da kowanne iri ne, mutum zai ga ankararwa daga su asalin masu samar da shi YouTube ɗin. Sannan sai a duba idan da lokaci ko kuma sha'awa a saurara. Ina ƙara roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sake sada ni da ku a darasi na gaba. Saduwar alheri.